Gidan 'yan bariki, kashi na 26. Ɓangaren Hajiya Uwani kuwa, Ruki ta ba ta shawarar ta bincika wurin da su Afiya za su yi taro, su tura musu 'yan daba su watsa kowa, kana su sassari su Afiya. Haka suka fita da kansu suka nemo 'yan daba suka biya su kuɗi. Washe gari da safe, bayan Sakinat ta shirya musu abin karyawa, ta yi wanka ta shirya saboda yau da safe za su gudanar da babban taro maza da mata. Ganin har 11 na safe Sultan bai fito ba, ta shiga ta yi knocking ɗin ɗakinsa amma shiru. Tura ƙofar ta ta shiga ciki, ta hango shi kwance kan makeken gadonsu, rufe cikin ƙaton bargo, sai rawar sanyi yake, yana fitar da numfashi da ƙyar. Da sauri ta ƙarasa wurinsa ta janye bargon tare da taɓa jikinsa. Ta ji ya yi zafi sosai, alamar zazzaɓi ne ke damunsa. Bathroom ta shiga ta haɗo ruwa da tawul ta shiga goge mai jikinsa. A hankali zafin ya fara sauka. Tea ta haɗo mai ta tayar da shi zaune tana bashi a baki yana sha. Har ya shanye rabin kofi sai ga amai. Bayan ya gama ta gyara wurin. Kana ta kira Kamal ya zo ya kai su asibiti. Suna zuwa aka kwantar da shi, aka sa mai ruwa da allurar bacci. Dokta ya ce yana son ganin Kamal a ofis, don haka ya bi bayan shi da hanzari. Bayan sun zauna dakta ya ce, "Gaskiya patient ɗinku ya kusa nakasa kanshi a banza, ba yana da mata ba, amma ya bar sha'awa na neman halaka shi. Gaskiya idan ya kuma yin irin haka akwai matsala, komai zai iya faruwa." Kamal ya ce dakta baya gari ne, tafiya ya sai jiya ya dawo. Shi ne ya tashi da wannan ciwon, kuma matarsa tsohon ciki ne da ita. Dakta ya ce ai ana so idan cikin mace ya tsufa su ɗan yawaita saduwa saboda ta samu sauƙin haihuwa. Ina matarsa take na yi mata bayani? Kamal ya ce tana waje, bari na kira ta. Bayan ya fita yi wa Sakinat bayani, ya ce ki san yadda za ki yi da dakta. Ta ce okay, ba damuwa, tare da shiga ofis ɗin. Dakta ya ce madam, mijinki yana cikin damuwa, yana buƙatar saduwa da iyalinsa, so please ki biya mai buƙatarsa, ke ma za ki samu sauƙi wurin haihuwa. Numfashi Sakinat ta sauke ta ce insha Allah dakta, ai ban sani ba ne, da hakan ba zai faru ba. Ya ce yauwa madam. Ya faɗa yana duba system ɗin da ke gabansa, sannan ya ɗago kai ya ce yanzu na yi mai allura, insha Allah da ya farka zai dawo daidai. Okay, na gode dakta, sannan ta fita. Kiran su Afiya ta yi ta sanar da su ba za ta samu damar zuwa ba, kawai su tafi. Suna fita Hajiya Uwani ta kira 'yan daban ta sanar da su su bi bayan motarsu. Afiya ce ta hango kamar ana bibiyar su. Ta tsayar da direba ta ce ya je ya duba su waye ke bibiyar su. Ya ce Hajiya, kamar 'yan daba ne fa, hakan na da matuƙar hatsari, bari ki ga yanda zan yi da su. Ya tada motar kai tsaye ofishin 'yan sanda ya nufa. Yana isa ya shiga, kana ya yi ma jami'an bayani suka fito tare. Aka ba su mota biyu kana suka nufi wurin taron. 'Yan daban kuwa suka juya gudun kar a kama su. Farida kuwa sai da ta tabbatar Sultan ya fita, kana ta fita zuwa part ɗin Hajiya Uwani. A falo ta same ta ita da Baraka 'yar aikinta tana mata tausa. Farida ta zauna ta ce momi, akwai matsala fa wallahi. Sultan yaudarar mu yake yi. Uwani ta ce kan uba, me yake faruwa ne? Yaudara kuma kamar yaya? Farida ta ce wannan yarinyar ba Sahana ba ce, sunanta Sakinat. Ita ɗin yayar Sahana ce. Uwani ta tashi zaune a ɗan razana ta ce me? Yayar ta fa kika ce? Kanki ɗaya kuwa Farida? Anya baki fara shaye-shayen wani abu ba? Farida ta ce wallahi momi kalau nake. Na je wurin boka na kan dutse, shine ya yi min bayanin komai. Yanzu haka Sahana ta haihu, ta haifi ɗa namiji. Mu ne suka hamagantar saboda sun fahimci shirin da muke yi a kansu. Ni yanzu babbar matsalar da nake ciki wannan Uwani ta dakatar da Farida tare da cewa Baraka tashi ki fita sai na kira ki. Bayan Baraka ta fita ta ce wa Farida baki da hankali ne? A gaban wannan 'yar aikin zaki rinka faɗar sirrinmu? Farida ta ce wallahi momi a ruɗe nake, gaba ɗaya na manta da tana wurin. Ni fa gaba ɗaya bana cikin natsuwa. Momi, wannan cikin na boka Jeje ne ba na Sultan ba, kuma ya tabbatar min ina gama shayar da yaron zai karɓi abinsa. Momi, ina cikin tashin hankali. Idan Sultan ya gano wannan cikin ba nasa ba ne, to ba ƙaramin saɓa min zai yi ba. Gashi jiya ban san zai dawo ba, na fita wurin boka. Na karɓo maganin da zan mallake sa gaba ɗaya, kana ya saki wannan banzar, amma asiri na ya tonu. Yanzu haka ya ce idan ƙafata ta fita gidan nan sai ya ɗauki mugun mataki a kaina. Daga baya kuma ya janye, wai na fita duk inda nake so, kuma ya sake ni. Kin ga dama wancan karan biyu ya min, ga kuma wannan, yanzu ba komai tsakaninmu. Babu zancen a yi masa asiri ya maida ni. Momi, gaba ɗaya kaina ya rufe, ni dai kawai a kashe shi. Wallahi tunda na rasa shi kowa ma ya rasa. Muddin ina raye sai na ga bayan Sultan.
Har wannan yayar Sahanar duk sai na halaka su. Uwani ta sauke wata ajiyar zuciya ta ce, dan ƙari, ga ƙoshi ga yunwa, gaskiya akwai matsala babba. Shi yasa tun farko na ce ki bari a kashe shi, amma kika hana, ke mayyar soyayya. Ai gashi yanzu wa gari ya waya. Tunda ya gano abin da muke shiryawa, dole zai ɗauki matakin da ya dace. Amma zan kira Ruki ƙawata, ba za a rasa mafita ba. Don wallahi ko ana zuwa sama a dawo, sai mun mallaki dukiyarsa mun ci banza. Yanzu abin da nake so ki yi shine, ki natsu ki kamar kin yi nadamar abin da kika aikata, ki zama kalar tausayi. Kin dai gane abin da nake nufi. Sun san halin Sultan, duk rigimarsa yana da tausayi, musamman akan ya mace. Uwani ta ci gaba da cewa, ita kuma wannan shegiyar Sakinar take kowa, zan yi maganinta. Har su Afiya ki bar ni da su, da ni suke zancen. Idan bariki suka iya, ni kuma sharri da kissa na iya. Sai na gantalar da rayuwarsu wallahi. Farida ta ce, to ba damuwa momi, sai na ji ki. Sannan ta fita. Wayar Hajiya Uwani ce ta yi ringin. Ganin numban ɗaya daga cikin 'yan daban ne ya sa ta ɗaga. Ya ce, Hajiya, wallahi an samu matsala, sun gane komai. Da motar 'yan sanda biyu suka tafi, sai dai abu wata hanyar. Idan za ki ƙara mana kuɗi, za mu iya kawar miki da su a duniya ba tare da an samu matsala ba. Uwani ta ce, kai Gardi, da gaske kake? Za ka iya kawar min da su? Ina gudun a samu matsala fa. Ya ce, karki damu Hajiya, ai shi ya fi komai sauƙi. Kawai ki nemo hanyar da za mu shiga cikin gidan mu kawar miki da su mu fito. Ta ce, ai wannan abu ne mai sauƙi. Ku bani nan da kwana 2 zan kira ku. Ta kashe wayar. Ruki ta kira, tana ɗagawa ta ce, ƙawata, ya ne, an daddatsa musu jiki ko? Uwani ta ce, ina fa, ba wannan maganar. Yanzu maganar aika su lahira ake. Yanzu nan muka gama waya da Gardi akan aikin. Baki ma san wani abu ba ƙawata. Yaran nan shashantar da mu suka yi. Wannan yarinyar da ta ji miki ciwo a hannu yayar Sahana ce. Ita ba a san inda take ba, kuma sun gano shirinmu. Shine suka yi wasa da hankalinmu. Don haka ina so ki je wurin boka a kashe abin da ta haifa. Idan da hali har da ita a kashe, saboda shi ma kansa Sultan ba zai jima a duniya ba. Farida na haihuwa ina aika su kiyama. Ruki ta ce, shegiya ƙawata, kina lokaci fa. Wannan hukuncin yayi daidai. Gobe zan je wurin bokan, idan na dawo zan sanar da ke. Sannan suka yi sallama. Baraka ce ta shigo falon Uwani ta ce, me ya dawo da ke? Ba na sallame ki ba? Ta ce, Hajiya, waya ta ce na manta, ki yi haƙuri. Ta faɗa tana ɗaukar wayar da ke ajiye gefen ƙafar Uwani kan tebur, sannan ta fita. Uwani ta raka ta da harara tare da jan dogon tsaki. Karfe 2 Sultan ya farka bacci, dokta ya sallame su, sannan suka dawo gida. Safiya kuwa sai da yamma suka dawo a gajiye. Lokacin Uwani na wurin hutawa ta hango su, wata dariya ta kana ta ce, "O ni ɗiyar mutum biyu, kishi da ‘yan bariki karuwai, ni dai Allah ya tsare ni da kwasar cutar HIV, saboda duk macen da take yawon bariki da wannan cutar take mutuwa," ta faɗa tana rausayar da kai. Safiya kuwa zuciyarsu ce ta yi zafi da jin wannan abin da take faɗa. Lila ta ce, ai gwara karuwa sau dubu da macen da take bibiyar malamai da bokaye tana raba musu gindi don neman biyan buƙata. Kin ga kuwa mu ne za mu yi addu'ar Allah ya kare mu da wannan cutar, saboda bokayen da malaman da kike bibiya mazinata ne. Allah kaɗai ya san kalar macen da suke cinyewa gindi, da sunan sai an ci ta za ta samu biyan buƙata. Da mai lafiya da marar lafiya haka suke cin su, saboda haka Allah kaɗai ya san kalar cutar da ke jikinki yanzu. Afiya ta ce, ai insha Allah babu abin da zai same mu, don ko bebi na tabbatar yanzu ba saduwa yake da ita ba, saboda duk bokaye sun yi da cinye komai, na san rami yake ji da ya shiga. Ita ce fa take neman sa idan jarabar ta ta motsa ba a samu fita wurin malamai ba. Suka kwashe da dariya. Uwani ta ce, uwarki ce ke yawo wurin malamai ba ni ba. Ko idan ba karuwanci ba me kuke fita yi? Gaba ɗayan ku ina da tarihin ku a tafin hannuna, saboda haka yarinya ta iya bakinta. Lila ta ce, ke ce dai zaki iya bakinki, jahila da bata san annabi ya faku ba. Ke yanzu banda ke jaka ce, wani namiji zai so zama da ke? Ga kinan kamar an sassaƙa ki, fuska kamar gwaggon biri, ga wasu dagaje daga jan ƙafafuwa kamar na giwa. Na tabbatar asiri kika yi wa Honi ya aure ki, ba a banza kika bar shi ba. Afiya ta ce, ai ke ma kya faɗa, ni fa ko 'yar aiki ba zan iya ɗaukar ta ba. Mace ga ta nan ba alƙibla, yo idan ba kaya ta sa ba fa san ba za ka iya bambance ta da namiji ba. Amma a haka take jin wai namiji zai iya zama da ita ba tare da ya nemi ƙari ba. Gaskiya bebi ba ƙaramin haƙuri ya ba da zama da wannan halittar. Suka sake kwashewa da dariya suka wuce. Suna jin ta tana ta zunduma musu ashar suka yi banza da ita. Da abin ya ishe ta barin wurin ta yi.
Sosai maganar su ta ƙona mata rai. Bedroom ɗinta ta shiga ta tsaye gaban miro tana kallon kanta. Tana so ta gano inda halittar jikinta ta yi kama da ta birai, amma babu. Iskanci ne kawai irin na Sa'afiya da neman magana, amma ba laifi. Za ta yi maganinsu da su take zancen, duk sai ta ci uwarsu gaba ɗayansu tare da yin kwafa. A Kaduna ɓangaren Hajiya Binta kuwa, kusan 'yan kwanakin nan duk idan ta kwanta bacci, sai ta yi mafarkin yaranta mata biyu. Ta dage da addu'a Allah ya bayyanar mata da su duk inda suke. Gashi har yanzu babu wani labari ɓangaren Alhaji Ahmad, duk ya rame ya yi wani duhu saboda tunani. Gaba ɗaya ya rasa tudun madafa. Duk inda yake sa ran samun labarin 'ya'yansa ya je, amma shiru. Har gidan karuwai ya sa a nemo su amma ba a gansu ba. Gashi lokaci na tafiya da aka bashi. Wani abokinsa Alhaji Usman ya bashi shawara ya mai da hankali wurin addu'a da kuma yawan tsayuwar dare da yawan sadaka. Insha Allahu zai samu mafita. Duk inda yaran suke za su dawo in dai suna raye. Idan ma mutuwa suka yi zai samu labari. Ya gamsu da wannan shawara sosai saboda ya san ya yi sakaci da addu'a da kuma ibada. Duk wannan matsalar da yake ciki san bai yi tunanin haka ba. Shi yasa abota da mutum mai ilimin addini daɗi ne da shi, saboda har wasu addu'o'i Alhaji Usman ya bashi. Tun ranar da ya fara sai ga alamun canji, saboda har bacci yana samu mai kyau ba kamar da ba. Alhaji Ibrahim ne zaune falo shi da matarsa da kuma Hajiya Binta suna hira. Ya ce, gaskiya Momin Asif, idan an samu ganin yaran nan zan aura wa Muhammad Sakinat, na aura wa Nabil Zainab, ko ya kika gani? Ta ce, gaskiya hakan yayi, ni ma abin da ke raina ne ka riga na faɗa, shi kenan an huta. Su ɗin duk wanda ka yi wa maganar ya fito da matar aure, sai ka ji yana kame kame. Yawo da hankali kawai suke mana, ba su da niyyar auren, musamman Muhammad da ko 'yan mata ba shi da su. Gwara Nabil yana da 'yan mata, auren ne kawai bai yi niyya ba. Ita dai Hajiya Binta dariya kawai ta ce, ai Muhammad na daban ne, sai dai mace ta ce tana son sa, ba dai shi ya ce yana so ba. Alhaji Ibrahim ya ce, Fatima, banda cika baki, kar a zo ɗanki yana kamun ƙafa gurina. Suka sa dariya. Binta ta ce, gaskiya ya kamata na yi waya da ɗana, Allah sarki yaron kirki. Hajiya Hindatu ta ce, wannan son kai ne, waye ba yaron kirki ba? Binta ta ce, ni dai ɗana kawai na sani. Alhaji Ibrahim ya ce, da yake mu ba mutane ba ne ko? Suka sa dariya. Farida kuwa Sultan na zaune falo, sai da ta tabbatar Sakinar ba ta faɗin tana wurin Sa'afiya, sannan ta fito ta gurfana gaban Sultan. Ta buɗe baki da ƙyar cikin muryar kuka ta ce, ya Sultan, na san ni mai laifi ce a wurinka, ko in ce a bar ƙyama marar amfani. Ba ni da bakin da zan baka haƙuri, saboda na cutar da kai ta hanyoyi da dama, kawai don son zuciya da rashin tsoron Allah. Momi ce ke kwaɗaita min wasu abubuwan, tun ba na ɗauka har na fara biya maganarta, gaba ɗaya idanuna sun rufe, san ba na tunanin mutuwa da azabar Allah. Ban taɓa yin nadamar abin da nake aikatawa ba sai jiya zuwa yau, saboda cikin da ke jikina. Idan ban gyara halina ba yanzu, yaushe zan gyara? Ina so na zama uwa ta gari akan abin da zan haifa. Bana fatan abin da zan haifa ya biyo halina ko kaɗan, saboda na san halina ba mai kyau ba ne. Ina roƙon wata alfarma wurinka, ko da ba za ka yafe min ba. Idan na haihu, don Allah kada ka sanar da yarona abin da na aikata ma. Ko da ba na raye, don jikina yana bani kamar mutuwa zan yi. Ba zan raina abin da zan haifa ba. Don Allah ya Sultan, ka yi min wannan alfarmar. Ta ƙarasa maganar tana kuka mai tsuma rai. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗa kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.